Tambayar farko ke cewa mace za ta iya yin sallah da riga da wando da hijabi? To kusan yana magana nan.
Idan yana nufin misali ta sa riga kuma ta sa wando wanda ya rufe har ƙasa,
Mm. Mm.
kuma a inda za ta yi sallar, sannan ga hijabi a sama misali ya tafi har gwiwa.
Mm.
To idan a inda za ta yi sallar gidanta ne ko ɗakinta ne ko a wajen muharramanta,
Mm.
in dai duk an rufe waɗannan guraren, insha Allahu ba matsala. Amma dai an fi son wato fiddira kamar yadda riwaya ta zo, da kuma jilbab wanda yake sabih, wanda zai rufe ta har ƙasa.
Mm. Na'am.
A duk da cewar da tafukan ta da fuskar ta su waɗannan ba a rufe su a sallah, ba al'aura ba ce.
Na'am. Na'am.
Amma duk sauran jikinta ya kamata a rufe.
Mm.
Ya danganta da irin abin da take da hali na tufafi da kuma al'adar wajensu. Waɗansu za ga a lokacin muna Madina sai mu yi ta dariya an zo aikin hajji, Allah ɗaya gari banban, ce maza da zani mata da wando.
Mm. Na'am. Ƙwarai.
To haka su al'adar su ce, maza su sanya fatari, mata su sa wando da riga da ɗan hijabin nan wato misfahi.
Na'am. Gaskiya ne. Mata kuma. Mm. Mm. Na'am.
So abin da da ake buƙata a rufe jikin rub, kuma wato kada sura ko hoton taswirar jikin mace ya bayyana, musamman idan za ta yi sallah a gaban ajinabai waɗanda suke bare.
Na'am. Mm.
Amma idan a gidanta ne ko a gaban muharramanta, idan ta lulluɓe jikinta kaf, insha Allahu ya wadatar.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.